Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokacin. So kamar yadda kuka sani, a yanzu haka an fara connecting na Sidra da MetaMask. So wayanda suke buƙata su je su yi, su tsaya su kalli wannan bidiyon. Kada ka mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, hakan zai taimaka muku wurin da mun ɗaura bidiyo YouTube su tura muku notification. So da yake tun jiya kamata a yi bidiyon, Allah bai sa an yi ba, so ɗaya daga cikin ‘yan uwa ne bidiyon, sai ku je ku ga yadda zai yi insha Allah. So kada ku mance da like da sharing. Mu shiga cikin bidiyon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haji Ibrahim, yau gashi nan zan yi mana a natse. First, idan ka shigo MetaMask, abin da ake so ka yi kafin ka yi komai ko kuma ma daga baya, za ka shigo browser ɗinta ne, sai ka shiga search ko sai mai searching sidrachain.com. In muka shiga sidrachain.com, gashi nan za mu shiga sidrachain.com, login with KYC port ba, ita browser MetaMask kenan. Sai mu saka email ba, ka saka email ɗinka, sai password. Zan ɗan tsayar da shi a nan, sai in saka password saboda tsaro. Yawwa, bayan ka sa password ɗinka ka sai kai login. Yawwa, kamar da za ka gani, ga account ɗina nan ya buɗe mashi. So sai mu shiga wallet. So kaga muka shiga wallet, gashi nan wallet ɗina ta farko Aminu sunanta, wacce take ta Sidran kenan. Ta MetaMask kuma gashi ita ce jannan ta ƙasa, ka ganta. So abinda zan yi, sai in ce add or create wallet kenan. So suna ba da options biyu ne, ko ka creating wallet ɗin da suke bayarwa su Aljefairi kenan, ga ta nan a farko ta Sidra, ko kuma ka yi register da local wallet a matsayin ka na advanced user. Kai waye advanced user? Wanda ka saba crypto yau da kullum. Kaga da MetaMask sai kamata ka yi amfani, tunda har sun faɗa da kansu kai advanced user ne in kai aiki da ita. Amma idan kai aiki da tasu ɗin dai suna recommending maka, amma dai advanced user, a matsayin kana advanced user ya ce kai aiki da MetaMask. Kaga mun shiga, sai ga abin da za su baka, sai ka ce "I understand". Ka gani, sai ka yi connect. Shi kenan, ka riga ka kammala wannan. Sai ka dawo cikin wallet ɗinka. In baka yi importing baka yi importing wannan information da na turo maka. So kaga wannan ɗan jan abin, duk abin da ka importing haka zai nuna maka. So ba wani matsala ba ne, duk da cewa za su ce maka "This network doesn't match its associate chain ID" waye waye. Ka gani, abin da ya sa saboda ba a yi listing Sidra ba ne, amma da shi muke amfani, babu wani abin da zai faru da kai. Data ɗin da na baka shine data ɗin da ake buƙata insha Allahu, kakka wani damu. Da shine muke sending and receiving, kuma kayanka sun fi tsaro a cikin nan gurin. Da fatan ka fahimta. Assalamu alaikum warahmatullah.